To masauraro, barkamu da arzikin sake gabo da ku a dai wadda ci gaba da muke na labarin wannan baiwa Allah Memini. Sunan ma mun baki suna ma kuwa?
An ba mu mana.
Me aka ce miki ba?
Dangin miji.
Amarya mai dangin miji. To a shirin mu da ya gabata matsaya inda suke waya tsakanin wato wata za a ce budurwa ke dan ko wanda dai mijinta yake neman aure.
Zai ƙara.
Yawa zai ƙara ko?
Eh.
Yawa, to kuna cikin wannan wayar ana dan wasa da dariya cap sai ta jefa miki cewa me?
To za ki bar mijinki ko ya ƙara aure?
To.
Wance.
A nan muka tsaya, to za mu ɗora. Muna sake miki lale marhaban a shigowa ta karo na biyar.
To alhamdulillah, assalamu alaikum masu sauraro.
Ba a gajiya ba har yau dai.
Alhamdulillah.
To labari fa yana tafiya.
To alhamdulillah, sai kawai ta jefa.
A'a, ai ba mu zo ba tukunna. Wai mun ci rabi tukunna?
Kai, ko kwata ma ba mu ci.
A da Allah ki bari.
A wallahi.
Kashi na biyar fa.
A a a a. To ni da har doke doke na sha da mari da su watsa ruwan zafi. Ina ku aka zo kwata?
To shi ke da mu tsaya daidai da nake ce miki anya kuwa ta ce me?
Eh, za ki bar wance? Ni wallahi anya kuwa za ki bar mijinki ya ƙara aure?
Ta.
To sai na ce mata wannan wace irin magana ce kuma? Sai ta ce to ni dai ai tsakani da Allah na ga kamar an amintaki tsakaninki da mijinki ta yi nisa. Sannan kuma komai kamar zai yi sai kin sani, sannan kuma ni duk sanda na tambaye shi meye matsalar ki sai ya ce baki da matsala. Yana yawan yabanki, ya za a yi mutumin da zai ƙara aure ya dinga yaban matar shi a wajenka?
Yana ji.
Eh, kuma in yana yaban matarka kuma ai kai sai ya dinga kashe maka gwiwa. Sai na ce masa ai ba, ai na ce mata ai ba za ki gano matsalar ba ne sai kin shigo. Ina miki fatan alkhairi, ina share miki hanya. Sannan ina farin cikin gamuwa da ke matsayin ki na matarsa ta biyu a gare shi. Shikenan shi sai ya dariya. To kawai yarinyar nan sai ta banka min a shari'a wadda ba zan iya ambatar ta ba.
Inna lillahi.
Ni dai ni ta zaga.
Wata zaga
Ta zagi mahaifina a karo na farko.
A wani dalili?
A wai na gaya mata cewar ni abin da na nuna mata cewar ni ba matsala ba ce ba. Ni ba ni da wata matsala, ta shigo. Ai namiji mijin mace huɗu ne, sannan in na ce ba zai ƙara aure ba nake nuna mata cewa to ni ƴaƴana mata guda nawa a yanzu haka ma guda nawa nake da su a raye.
Sai sun duma ashar.
Eh, kawai na ji ta ɗura min a shari'a abu kaza ta uba, ta ɗura a shari ta zagi mahaifina. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Komi ka gani ya yi faro da dalilinta. Duk inda ta zo yarda Allah ya yi ka huta.
Yana dai jin wannan hira. To ni kuma bai san me muka faɗa ba tunda ni wayar a lokacin da ya bani ya kashe wannan abin daidai ya fara ji, eh, ya kashe ni kuma sai na ƙaro yake ji.
Speaker. Da za a ji.
To da na ƙaro kawai ni abin da ya ji na ɗan yi nesa da shi sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kuma ya zundumo a guje sai na ji ya murɗe ni ya fuzgi wayan nan ya murɗe hannaye na ta baya. Shi wai yayi zaton ko faɗa miki a wayar ko ni na gaya mata babu daɗi. Kawai da ya kama hannayen nan nawa ya murɗa ta baya.
Sai karɓa wayarsa.
Sai ya karɓa wayarsa. Ba ku da hankali ku mata. Ba ku da hankali. Sai na ce me yake faruwa wane?
Ya kashe?
Tana ji bai kashe wayar ba, shi dai wannan hargagin ya fara masifa.
Me yake cewa hargagin?
Sai na ce subhanallah, ba ku da hankali ku mata. Ku daga namiji ya ce zai ƙara aure kawai sai ku dame shi. Sai ku kama ita yarinyar ta waje ma ku nemi ku hana ta ta shigo. Eh, wato lalle lallai Eh, lallai ma sai nake cewa wane dan ya haƙuri ka tsaya ka saurare ni mana.
A laifin ma kanki ake neman jirga shi?
Kawai sai yake neman ya daddake ni a lokacin.
Eh?
Eh mana, yake neman ya daddake ni a to a lokacin na rasa dai me yake faruwa, na rasa me yake mun daɗi. Sai na ce habawa na ka saurare ni mana, ka fahimce ni, ka ji me yake faruwa. A'a, shi gaba ɗaya ba zai ji me yake faruwa ba, kawai ni ce ba ni da gaskiya. Shi ke ni far inna lillahi kawai ya ji na faɗa, shi bai ji me ta faɗa ba. Shi kenan sai na ce babu komai. Na ce Allah Ubangiji ya mana magani. Tun daga lokacin aka saka min wata nutsuwa ta in tashi in ta gaya wa Ubangiji. Saboda a hakan ma tsakanina da shi babu jituwa. Sai ya fara duka na.
A kamar yaya?
Eh, duk abin da na yi sai idan ma bai kai na duka ba kawai zai hararo ni ne ya ce zai rufe ni da duka. To ni a tunanina.
Na'am.
Tun da dai wannan mutumin ya shigo ya zo ya yi abin da ya tafi ya kwanaki uku nan ya tafi ya haɗa wannan sabuwar fitinar a wannan gidan. Saboda ka gama dama can muna ɗan ta samun takun saƙa. Amma duk abin da muke ni bai taɓa nuna ni da ɗan yatsa ba ma.
Mutumin da kika ce yana kuka?
Eh, bai taba ba, ni ba mu taba rigima irin haka da shi ba, ko cacan baki ba mu taba ba. Tun daga dai nan wajen shikenan zaman lafiyan mu ya ƙare gaba ɗaya tun daga fara neman auren nan.
Tun daga wannan wayar?
Tun daga wannan wayar da fara, tun daga wannan waya da muka yi da yarinyar nan, to shikenan fa ba mu ƙara waya ba. Ita ma yarinya sun ce ta je ta tashi tsaye, in ba ta yi da gaske ba sai ta na hana ta shigowa, gani can ina bin bokaye. Su kuma dangin miji nan sun huro wuta, sun ce sai na fita za ta shigo, sun ma mata alƙawari. Sun mata alƙawari ba za ta shigo ba sai bana cikin gidan.
Ke wa yake gaya miki wannan labaran?
Shi mijina na gaya ma baya ɓoye mu, saboda a ƙannansa akwai waɗanda ba sa shiri tun farko tsakanin ƙiyayyar da suke mun.
Ba sa shiri da wa?
Ba sa shiri da shi saboda ƙiyayyar da suke nunawa ta zahiri.
Sun daina kula shi kenan masu.
A'a, suna kula shi, suna mu'amala, amma in dai za a yi magana ta ba zai yadda ba, za su haɗa min sharri, zai ce wance ba haka ba ne ba. Za su haɗa sharrin su ce wance ta mana kaza, ta mana kaza. Shi kuma sai ce ai ƙarya kuke, wance ba za ta yi muku kaza ba. Sai ya fahimci maƙiyana a cikin su na gasken. To su wa'annan maƙiyan nawa na gaske, wa'anda suke gaya masa abubuwan cewar gashi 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 matarka fa tana surkulle kala kala, tana bin bokaye.
Wani sharri ne damuwa ta.
Tana abubuwan da za ta hana ka wannan auren, saboda a lokacin sai ya zamana ita wannan yana jin ma kamar ita ce matar shi ba ni ba. Gaba ɗaya an sa mashi layi tsakanin shi da ni. To an sa mai layi mana. Kai ba za ka ce ina kwana namiji ya ansa ba, ba za ka ba shi abinci ya ci ba. An ce masa komai nawa asiri nake zubawa. Komai nawa, in ruwan wanka na bashi na zuba abin boka, idan abinci na bashi na zuba magani, idan kai ko takalminsa na ɗauka na goge, matsayinsa na mai gidana zai fita ina zai ce dalla can tashi bana so. Kawai sun cusa mai wannan Yana faɗa min, yana cewar ai sun ai wance ki daina abin da kike yi.
Yana gaya miki ce asirin ne?
Ta haka na fahimta, he nake tambayarsa wata rana da he nake ce masa wane wai me wannan kalma, ni ina son ka fassara min me wanda nake yi ne, menene wanda nake yi baka so ka gaya min, tsakanina da kai fa babu ɓoye ɓoye. Ai gaskiya tsakani da Allah dama sai na fahimci yana kawo wasu turare turare yana turarawa a cikin gidan.
Turaren wuta?
Turare ne na magani.
Wato
Zai ce ɗauko min zanin gado ki bani garwashi, ya saka ne Eh, a kasko, ya zazzaga wannan abun tun magaribar duniya su yayi wannan.
A kasko.
Ashe su suka bashi, su iyayen shi.
A'a, ba na wancan taimakon ba ne ba?
Eh, su suka bashi.
Ko na wancan yarinyar ma da take ɗan ife ife?
A ici wannan iyayen nashi su suka ce ya tashi fatsaye sai an nemi taimako su.
Ke ya aka kika san su suka bashi? iyayen nasa?
Shi ya faɗa min saboda cewa yayi gashi ai su wance ta ban ta ce in je in riƙa yin turare duk magariba.
Babarsa kowa?
Eh, ita mahaifiyarsa, kafin a yi isha'i in riƙa yin wannan turaren, tunda yake ai ni ce zan kula da in nemo masa wuta, in nemo masa abin da zai rufe, in kula mai da wannan turaren. To shi su kuma ba su san ya gaya min ba, sun nuna yayi a ɓoye. To shi kuma yana zuwa, ga turare wance ta bani, da Allah duk magariba ki tuna min, ko da a waya ne ki kira ni ki nemo wuta duk magariba.
Ana takun sakar kuma yake baki wannan kuma aikin?
Eh, duk magariba. Eh, ni na karɓa mana, ai ya san ina masa biyayya duk rigimar da ake yi, ko me zai mun, ni kuma bana ɗauka, saboda me, ina addu'a zan kawai ya haƙuri, Allah yana dannar zuciyata in ci gaba da yi masa wannan biyayya.
Haka ne.
To shikenan kawai sai yake kayan turaren, gashi nake cewa kai kuma daga ina ka samu turare? Ai wance ce ta bani.
To a ina yake yin turaren, a ɗaki ko a ina?
A ɗaki na.
Au, kina gurin kuma?
Ya to ina ciki ma.
Ba zai baki bai ce ki maki?
A'a, ni baya ban, shi kaɗai ne nashi. Shine sai ya ce in na kawo wannan wuta, na ce masa ko da magariba ta yi, ana yin magariba ko kafin ai zan ce to ka fa tuna da turarenka. Sai ya ce to gani nan gani nan, maza maza zan nemo in saka mai, in ɗauko zannuwan gado, in ya ce ma ya ishe shi rufewar, in ƙarami ne bai mun ba in ƙara rufe shi.
Ke ke rufe shi ma kenan?
Eh, ni nake rufe shi ya turaren da turare yayi yayi. Ashe wai gaya masa akai. To da yayi saki jiki ina mai wannan turaren sai yake ta mamaki. To wance an ce ita take min mugun abu, kuma ya take zuwa ta yi min turare, ya nake ganin abubuwa kala kala? To in ita ce za ta yadda in asirin jikina an ce ya karye, in tana min asiri za ta yadda kuma ya karye har ta riƙa min turare? Ni kuma ban kawo wani abu ba a zuciyata, kawai ni dai turare ne nake masa, ina masa tunda yana buƙata.
Wani ɗan kafin yake wa jikinsa na tsari.
Eh, shi kenan sai yake cewa kawai ran nan muna zaune sai yake cewa kai wannan dan banzan fa turaren ma ni ya ishe ni, ke ɗauko min shi. Sai na ce masa to, sai na ɗauko masa na ce gashi, sai ce ban fa yadda ba da abin da ake faɗa.
To, hankalinsa ya fara da jikinsa kenan.
Sai na ce kamar ya baka yadda ba? To ni wance ke in ma fa gaya miki gaskiya da gaskiya, ba zan ɓoye miki ba. Kin ji an ce min kaza da wannan mutumin ya zo ga abubuwan da ya faɗa a kanki. Ya faɗa ke mai bin bokaye ce, ke kika yi min asiri, kin je garinku kan dutse kin kai wa bokaye kaza, kin je kin yi kaza, kin je duk abubuwan da dai ba haka suke ba, wannan boka ya gaya ya musu, ya karɓe musu yan canji ya yi gaba.
Shikenan sai na ce masa, wani, tsakanina da kai, idan na zalunce ka, kada ka ce ka yafe mu. Kar ka ce ka yafe ni, bana buƙatar yafiyarka. Tsakanina da ƴan uwanka, na baka wannan saƙon, ka je ka gaya musu tun daga kan mahaifiyarka zuwa ƙanwar ƙanwarka ta ƙararrama, wadda ina cikin gidan nan aka yaye ta. Duk wadda ta san na cuce ta, ko na je na kai wa boka wani abu, ko labarinta, ko wani abu, ko na je gun wani malami, ka gaya musu na ce kada wadda ta yafe mun, mu haɗu a gaban Allah. Kuma ni ma eh, ai ni dama ban da tsoro, a haka nake a cikin su, kuma ban da munafurci.
Ba kya jin tsoro?
Sannan kuma ni ko ma waye ya mun, ko waye, zan iya zuwa in na ji an mun ƙarya, to zan isar da wannan saƙon ƙaryar in ce ba haka ba ne ba. Sai na gaya masa, na ce to ka je ka gaya musu wannan, mu haɗu a gaban Allah. In na zalunce ka, mu haɗu. Idan kuma kai ka zalunce ni, ko su suka zalunce ni, to ban yafe ba. Ka ce musu babu yafiya tsakanina da su. Ni kuma ban yafe wa sharrin da suke mun ba, amma su na ce su ma kar su yafe mun, duk mu haɗu a gaban Ubangiji.
Yayi.
To sai kawai jikin shi ya ƙara yin sanyi. Sai ce kai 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 kai, taɓe, ai kuwa dai abubuwa da yawa suna faruwa. Sai na ce masa na me, kamar yaya? A lokacin bai ɓoye mun komai ba.
Sai ce me?
Duka ya kwashi ya gaya min tun farko, daga lokacin da aka ce in ya aure zuwa yanzu. Shi fa gaskiya tsakani da Allah, shi ƙarin auren nan gaba ɗaya ba san kan shi ba ne ba, kuma shi yarinyar nan ma kawai zuwa ta ce tana son shi.
Ita waccan ɗin?
Eh, waccan mai zazzagin nawa.
Kutuntuma miki a sha.
Eh, ita zuwa ta ce tana son shi, ba shi ya ce yana son ta ba. Kawai tana zuwa ne ta ce tana son shi, saboda an sun haɗa connection, suka nemo ta, suka ce gashi sai ta tashi tsaye, kuma ta tashin, su ma sun tashin, za su fitar da ni, sun mata alƙawari wannan daular da nake ciki za ta shiga cikin ta.
Duk shi yake baki wannan labarin?
Eh. Yake gaya mun. Shikenan sai na ce to Allah Ubangijinmu, Allah kai ne shaida. Allah, Allah kana kallo, babu abin da ne wa bayan Allah ne. Allah ka shiga tsakanin nagari da mu. Allah in sun zalunce ni, Allah ka saka mu. Amma ni abin da suka min, sharrin da suka min, Allah ka shaida, kai ne lillahi alwahidul qahar, ban yafe musu ba. Saboda ni babu wani abu da na yi maka, babu abin da na taɓa yi maka tsakanin ni da kai. Wai wane, yau tsakanin zaman mu shekara 18, wai yaya in ina maka wani abin zaka gani, in rubutu nake sha zaka taɓa gane shi, wataran asiri na zai tono. In wata laya ce da ni a cikin gidan nan duka, babu wani ɓoyayyen waje da baka shiga, zaka iya ganin wani abu na ɓoye a wani wajen. In wani siddabarin nake, ka taɓa gani? Ya ce ni ma dai abin da nake gaya musu kenan, amma ba su yadda ba, sun ce akwai lokaci, sun ce da akwai lokacin da zan gane. Ni kuma ina na har yanzu ban gani ba, sun ce akwai lokaci, akwai lokaci. Shikenan sai na ce to babu komai, Allah ya nuna mana lokacin in dai akwai shi. Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. To shikenan sai muka yi haka da shi, abubuwa dai aka ci gaba ba zaman lafiya.
A hakan ma ba a sadu ba?
Eh, ai abun ne idan ya dan sake shi yake gaya min haka yake.
Na gane.
To daga baya kuma idan suka fahimci mun dawo zaman lafiya, to sai kuma a kuma yo sabon aiki. Nake fahimta, sai su yo sabon abu, sai kuma ya zo da hargagin na yana masifa yana ta. Ni kuma har ga Allah ban bar Allah ba. Ban kuma je gurin wani na tsuguna na cewa na yi mun Ban tafi ba, ba inda na je.
Baki tafi garin naku ba kenan? Baki aika ba kuma?
Ban kuma aika ba. Ina kuma zaune na ni a cikin gidana, addu'o'in nan dai da nake yi su nake yi. Duk addu'o'in da nake ban fasa ba, ban kuma fasa bin dare ina gaya wa Ubangiji ba, saboda al'amarin Iyayena suna na, duk sun san abin da ake so ma.
Ina iyayenki ne?
Ai gaba ɗaya iyayena sun sani tun a lokacin ban ma fara kai musu ƙara ba tukunna.
Na gane.
Ba su san wani abin ina fara faɗa, sai su ce ba haka ba. To daga baya sai na ƙyale su, saboda abin bai yi girman da zan kai musu ƙara ba. In dai yan wannan rigimar ce zan iya magance
Za ki iya tare ta. Muna jin ki.
To alhamdulillah. Ana haka ana haka, shikenan. To sai aka zo za a yi aure.
To.
Aka je aka kai kuɗi, aka ce kar ya gaya.
Ba ku ƙara yin waya da ita ba?
Ai wannan yarinya ba mu ƙara waya ba.
Na gane.
Tun daga lokacin dai na ba ma waya da ita, in na ga ta kira shi babu ruwana da ita, ko a gabana zai yi waya da ita bana kula su.
Na gane.
Idan ma ko ma me za su in ma ta ce yanzu yanzu tashi ka fito, har ma gadara take, ko yana kana ina ne, in ce ina cikin gidana. To me kake yi? Wani abun zai ce kaza nake yi. To ka zo yanzu yanzu, ina son ganin ka. Sai in ce masa tashi ka tafi. Ya A'a, ba haka dai to suke gani kamar A'a, gaskiya ni bana jin wannan kishin.
Wai ke baki da zuciya ne? To ba kya kishi? Dama za ku zo wannan gabar, me yasa?
Saboda Eh, akwai dalili.
A'a, mace ce fa ke.
Eh, gaskiya ni abin Eh, gaskiya ai duk abin da aka ce maka Allah, ko mata masu bari kishi ya dame su suna barin Allah ne.
Kuma halitta ce. Kai, kishi fa zuwa yake.
Eh.
Gane fa wannan fa ba kirkira ba ne ba janyewa ba ne ba.
An ce maka Eh, an ce maka ba wai baya zuwa ba. Ai idan an yi Yi an yi an yi an kawo mutum wuya. To idan har yana ana yi, yana gaya wa Allah, yana ji, yana gaya wa Allah, yana addu'a, saboda ni fa babu daren da a lokacin gaba ɗaya dare na idan na kasa bacci, saboda ni damuwa ta ba damuwa ta ta kishi ba, damuwa ta mijina ya juya min baya. Sai in kasa bacci da daddare. To a nan fa nake ta gwagwarmayar gaya wa Ubangiji. Idan na kasa baccin na kawai sai na ɗau alwala, tashi na ɗaura alwala, in kalli gabas. Sai in ta salloli a cikin sujjada, in ta addu'a, in ta addu'a, in ta addu'a, in ce Allah kana kallon bayin nan naka sun taso na a gaba.
Karmi fushi mi tawakkal kwairi ba dam.
Damuwata.
Allahu a'alam.
Damuwata.
Shi ne a'azam.
Damuwata.
Shi zai yaye damuwar ta zama kafara, kar mu manta.
Saboda a lokacin mai gidana wallahi wallahi rana ɗaɗɗaya ne baya zazzagi na.
Ashar?
Zagi kuma bai iya zagi ba, duk ya na rasa inda ya koyo zagi. Haka dai ni Zagi sosai.
Kutuntuma su? Na tsaman nama.
Zai zazzage ni, ko kuma idan ne abinci ya watsi da inda akwai filas ɗina ma, wani babban filas da nake dafa masa shayi a tsaye, ya sake shi tun jim kwalaban suka tarwatse a gabana. Na zuba masa shayi, na ce me yake faruwa, ban sani ba. Wata rana kuma kawai zai ebo bulalai sun kai guda 10 ya biyo ni, sai dai in shiga makota. Duk fa iyaye na Bulalai da ka sani, ban san Dorina, ban san inda yake samu.
Darbejiya ko me? Dorina? Guda nawa?
10.
A'a, dan Allah ki bari.
Kash, wallahi ban maka ƙarya ba, a hannayensa.
Irko su ya haɗa su guda ɗaya?
Eh, kuma a lokacin sai aka haɗo da 'ya'yan da ni da 'ya'yan fa, duk wanda ya sama ta ka, duk wanda ya samu duka ta ko ina kawai.
Haka kurum?
Kawai haukata shi aka yi a lokacin da ni da 'ya'yan.
Kawai zai tura bulala ya shigo?
Yana daka sallaman nan zamu fara.
Salamu alaikum. Eh.
Kawai sai dai mu fara darewa, saboda da wannan bulalan zamu gan shi hannu bibbiyu.
Nan biyar, nan biyar.
Kawai ya haɗo su ne yayo kaina, to in yayo kaina yara kowa zai fashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan mai gatar ne ko irin na nan ne?
Na nan ne.
Duka.
Kawai idan ya ebo ya tuntumo da gudu, yanda ka san fa ana koro shi ne. Idan ya taho da wa'annan bulalan, babu sallama ma, kawai sai dai in ga diran shi a tsakar gida. To fa kafin ka ce yara sun fi ni gudu sun fita. To sai wata makociyata takan ce dan Allah wanci.
Ita dukan ki kuma da ita?
Eh.
Duka biyar ɗin na biyar.
Ai bana bari ya taba ni, kafin bai taba duka na da su ba, amma yana biyo ni.
Na gane. Guduwa ke?
Idan ya bi Eh, guduwa nake. In na fita waje sai makociya ta min haka, ba ta bari in yi gidanmu, sai ta ce Kira na take da hannu, ta ce in shiga gidanta in yi zamana.
Me take yi? Na gane.
To shikenan, ana haka ana haka dai, duk lokacin ba ya auren ba, aka hargitsa shi da ni da yara da shi, duk babu zaman lafiya. To sai aka saka rana, aka kai kuɗin aure.
To.
To aka kai kuɗin aure, aka saka rana, duk dai ban sani ba. To shikenan sai ake cewa ita wannan yarinya sai fa ya je garin su yawa iyayenta alheri.
Ba 'yar garin bace ba ma?
A 'yar garin ce.
Danginsu.
Amma danginta na iyayen uba suna garin su can, sai ya bi su ya musu wasu alkhairi da suka tsatsara tunda yana da abin hannu.
Na gane.
Sai a suka mai layi layi, abubuwance kaza za a yi mata kaza, yar uwar babanta ce ta ɓangare kaza, wane kaza za a yi mai abu kaza, kamar za a ce wane a mai shaddoji, za a yi wa matan shi atamfofi da kuma hijabai kala kaza.
Wannan labarin daga ina kika jiyo?
Wannan shine mana yake faɗa a waya nake ji.
Okay, to.
Tunda ita da yarinya ita take gaya masa, to shi kuma wanda yake wa waya yayarsa ce, ita ce mai tsara abubuwa.
Lefan ma na ita take haɗa su.
Eh, a cikin ɗaki na ake wannan magana, ina jin shi a waya. Ai ta ce ma akwai wata 'yar uwar babanta, in za a je gaishe ta hadda buhun fulawa da kwai kirati 5. Za Da kwai da atamfofi da hijabai, ita ma duk za a kai mata.
Da me kuma? Ba kuɗi?
Eh, akwai buhun shinkafa shi ma 'yar gwamnati.
Har da 'yar gwamnati ma?
Eh, ita wannan 'yar uwar baban su wai haka suke ka'idar su, su haka suke in za a je wannan gaishe gaishen.
Ba za a sai 'yar Hausa ba.
Eh, 'yar gwamnati da buhun fulawa da katan katan ɗin taliya da makaroni, sannan kuma za a sai kwai kirati 5 a haɗa mata, akwai siga shi ma rabin buhu.
To.
Duk dai ya ce Eh, a kuɗin maza ake ba ita, wannan ɓangaren mata ne.
Ba kuɗi?
Su kuɗin maza, akwai kuma 'yan uwan babanta maza, wani za a bashi 50,000, matsayi matsayi ne, wani kuma 100,000, wani kuma dai za a bashi 30,000, wani 20, har da ma 'yan yara yara da za a raba wa 10,000 10,000.
Haka ne.
To kawai a wayar na ji ta yi shewa, ita 'yar uwar mijin nawa, tunda ta yi shewa ta yi dariya, ta ce to wane meye a ciki?
Ai za ka iya.
Ai za mu iya abin da ya fi haka ma, mu ba ma son mu nuna fakaranta a harkar mu. Shi ma sai ya dariya ce to shi A'a, bata sani ba.
Ko ta san kina jin wayar?
Bata san a gabana yake waya ba, gaskiya tsakani da Allah bata sani ba.
Na gane. Eh.
Tunda da lokacin kan ya fita kasuwa ne. Sai za mu iya, ai mu ba matsala, gaskiya ba ma son fa mi karanta. Sai yake cewa kamar fa abin nasu yayi yawa, kai wa'annan mutanen, habawa na kaka saka mana da gwiwa mana, mun yi alkawari, mun riga mun gama alkawarin mu, komai da komai mun gama shirye-shiryen. Sai yake cewa a gaskiya wanci iya tun fa da na fara neman auren yarinyar nan suke ci min kuɗi. Rana ɗaɗɗai ne yarinyar nan, kin ga oman wankin ta ni ne, sabulu ni na zama ubanta, abincin da za ta ci ni nake sai mata. Ni duk ina ji, ban san duk haka ake yi ba ma.
Ba a gidan yayanta take ba?
A gidan iyayenta take, amma shi aka maida tun da ya fara neman aurenta, tun da yana da kuɗi an sun fahimta, shine suka ɗora mai nauyin ta gaba ɗaya.
To.
Kuɗin makarantar ta ni ne, suturin sa Budurwa ce, suturin sa wata ni ne.
Budurwa ce kuma?
Kuɗin har ma chocolate take irin gayyata ta guraren shaƙatawa wannan, ta ce mu je, za mu je mu je in sai mata su biskit, su chocolate, su ice cream. Rana ɗaya ta ja ni mu je in kashe mata 100,000, 50,000. Ni fa na gaji, kuɗi na gaskiya ni iya abin da zan iya zan iya kenan.
Ya fara kokawa.
Eh, ya fara kokawa. Shikenan ta ce mu kuma gaskiya baka isa ka saba mana alkawari ba, duk abin da Eh, yayarsa ce.
Ta girme shi ne? To.
Baka isa ka saba mana alkawari ba, duk abin da suka nema su yi an musu. To in ba a yi ba kenan fasa auren za ka yi, ko kuma wance ta ci galaba a kanka ne, tunda inda ta san ina jin ta ba za ta ambaci sunana ta ce ko na ci galaba a kansa ba ne ba, ko ta ci galaba a kanka.
Sunanki ba.
Sai shi ya dan yi dariya tunda ya san ina ji, sai ya dan yi dariya ce shikenan ta ce ka bani ansa, ina tambayar ka. Sai ce a'a, ba haka ba ne ba. Shikenan ta ce haka ne mana, to in ba haka ba ne ba, to yanzu in ka ce ka fasa auren nan ai mun kunyata, daɗi za ta ji bokayenta su ce aikin su yayi. Shikenan sai ya ce a'a wance ki daina haka, babu kyau. Eh, haka zaka ce mana, ai akwai lokacin da za ta tabbata tana bin bokayen, akwai lokaci.
Ke kuma an faɗi wannan ba ki ji zuciya kina bugawa?
Lokaci muke jira. To in ta buga ai akwai Allah. Ni fa abu ɗaya babban abin da yake faranta min rai, ko ji ne wani ya ambaci Allah sai in ji wani abu ya sauka na farin ciki a zuciyata. A gaskiya ko cewa ne Allah sai in ji farin ciki a zuciyata.
Akwai tsoron Allah a zuciyarki.
Ni kawai Allah, in dai aka ce Allah, alhamdulillah, na san Allah shine maganin komai.
Haka ne.
Shine hayyul la ya mutu. Eh, Allah shine mai kowa da komai.
Kin koyar a Islamiyya ne?
Eh, na koya a Islamiyya, malaman mu suna nuna mana.
Kin koyar?
Ina ni ma na taɓa koyarwa a Islamiyya.
Ya sai dace ke ma ke Kin sauke Qur'ani ne?
Eh, gaskiya ni ma na koyar. Eh, na sauke.
Hadisi fa?
Duka na yi.
Wanne da wanne kika yi?
Gaskiya arba'una shi ma na.
Yana kanki.
Na, eh, gaskiya duka har Qur'anin ma, don daga Bakara zuwa Nasi babu inda ba zan iya karanta maka shi ba, gaskiya na yi karatu.
Da fassara?
Ito gaskiya ba zan ce maka da fassara ba, tunda na fara yin fassarar aka min aure.
Na gane.
To kaga duk mace in aka yi mata aure, yawancin mu Hausawa ai an datse karatun nata, musamman na Islamiyya. Ban koma ɓangaren ba, amma iya dai wanda na karanta a gaskiya ina amfani da shi sosai ma da sosai.
Haka ne. Su fiqihu.
Eh, gaskiya duk na karanta.
Su tajwidi duk.
Eh, to shine a lokacin nan sai nake ni dai gaskiya dogaro na ɗaya Allah.
Haka ne.
In dai na ce Allah ko wani abu ne na ɓacin rai, in na ce Allah, ko wani sharri aka min, in na ɗaga kai na ce Allah, to alhamdulillah, kuma Allah yana mun magani.
Zai isa. Haka ne.
Alhamdulillah, ni babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah.
Haka.
To a lokacin sai kawai na ce Allahu, sai ya ji na faɗa da murya sosai.
Kika ce?
Eh, sai na ce Allahu, ina cewa Allahu, sai kawai ya zaba da ya tashi zaune. Au dama wannan wayar da muke kina ji.
Da daddare ne?
Da safe ne wallahi.
To, ana ɗan kashe Na gane.
Rana yana hutawa, bai fita ba. Akwai ranakun da yake hutawa baya fita kasuwa. Ina zaune ne akan kujera, shi yana kan kafet yana hutawarsa.
Ya ɗan kashin
Suna wannan waya ya ɗan kashin gida har ya ma karya a lokacin nan.
Ya fara cin abincin naki kenan.
Eh, ya ma karya. Ya karya. Ai an abin ya ɗan sauka yana cin abinci.
Na gane.
Amma in abin ya zo zai kuma daina ci. Shikenan da ya karya yana cewa yana ce Allahu. To wannan Allahun da na ambata da babban murya sai kawai ya firgita ya tashi zaune. Dama duk wannan wayar da muke kina ji na? Sai na ce ina jin kama ne. Sai ya ce to kin dai ji abin da wasu wance da wance suke cewa a kanki. Sai ya kuma ɗora, ai suna cewa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Duk da yake ban labarai iri-iri wanda duk ba a yi ba ma. Duk sharri ne suke haɗawa su gaya masa. Sai nake cewa ba komai ai. Ai masu iya magana sun ce inda rabbana ba wahala.
Da rabbana.
To ba haka ake cewa ba?
Mun ce da rabbana.
To ba wahala.
Ai inda rabbana din ai da ma yana.
Ai da akwai shi, to an ce da rabbana.
Mun yi gyara sai muka ce da rabbana.
To muka ce To ai nake ce masa to ai ka gani dama an ce da rabbana ba wahala.
wahala.
Shikenan ni da Allah na dogara.
In Allah yadda su kuma da suke bin bokayen, in masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah na roƙe ka, Allah ka yi mun maganin su ta yanda ka so.
To ke kin ce ba kya bin bokaye, su kuma kina cewa suna bi, kina da hujja?
Eh, ina da hujja mana.
Me hujja ki?
Shi ya gaya min cewar wannan mutumin da aka kawo min nake tunanin boka ne da suka ambata malami ne. Ai ya gano abubuwa a cikin gida, ya faffaɗa musu abubuwan da nake aikatawa.
Na gane.
To shi idanun shi guda nawa? Na ga dai mutum ne mai ido da hanci irin namu.
Haka.
To akwai wani mutumi ne na musamman in ba boka ba ne ba ya zai ya gano musu abubuwan da mu ba ma gani he shi. Shi ya faɗa min wannan mutumi shi ya gaggaya masa musu wa'annan abubuwa.
Haka.
To shi kenan za a yi, sai take cewa amma dai za mu yi bincike, za mu kira malam mu gaya masa. Ka ce wai kai, sai yake ce mata a'a ke ba komai, Allah zai kawo yanda za a yi. Shi kenan aka jefa aka yi wannan hidimomi. To kuɗin shi sun ɗan fara yin ƙasa don a lokacin ya kashe kuɗaɗe sosai daga neman aurenta zuwa wannan neman Eh, kai wa iyayen nata hidindimun nan duka.
Ya narka dukiya.
To shikenan sai aka ce aka zo maganar saka rana, ita ma sai suka yi wannan layi layi layin nasu.
Na saka rana.
Na sa rana. To sai ya ce gaskiya kuɗin shi sun fara yin ƙasa, shi fa ba zai iya ba.
Yake gaya wa yarsa.
Sai wannan suka haɗa wannan mitin ɗin nasu aka kira shi, to lalle lalle wane ko komai naka zai ƙare akan wannan auren fa, ni mahaifiyarka ni wance in dai ni na haife ka babu fashi wannan auren sai ka yi. Sai ya ce eh ni ba na ce ba zan yi ba ne, ina nema a nema min sauƙi.
Wani aure ne damuwa ta.
A daina biye musu, wani sauƙi za a nema saboda a maida mu ƙananan mutane? Saboda a maida mu ƙananan mutane zaka ce a nemi sauƙi? To ba za a nemi sauƙi ba, wane ka je duk abin da ka san zaka ɗaga ka siyar ya kuɗi ka siyar ka kawo mu je mu miƙa musu. To a lokacin yana da wani babban gida, sai ya saka shi a kasuwa aka sai da wannan gida. Wannan gida abin da aka sai da shi ina tunanin ya gaya min dai, to ni ban ma sani ba ashe a hakan a yana son ya faranta musu takaddun filayen nan har da wannan nawan da na baka labari ya ba.
Eh, dai baki.
Tunda duka a waje ɗaya suke duk ya zazzare ban sani ba ma ya ji. Tunda ni ba zaman lafiya muke ba gaba ɗaya ma ɗakin sa sai yake rufe shi ya hana ni shiga ɗakin shi.
Gaba ɗaya kin daina zuwa?
Eh, na daina zuwa ɗakin shi tunda mu ba ma zaman lafiya. In na ce sanu da zuwa ba an samun zai ba. Ɗakin shi daban, ɗaki na daban da yara. To ɗakin sai ya samu wani lafiyayyen mukulli sai ya rufe shi. Idan yake cewa shi tunda ma ba shiga ɗakin shi nake ba to me amfanin a bar ɗakin nan da kayana dukiyata a ciki, bari in riƙa rufewa. Ni kuma ban damu ba, ina ruwa na, ba dukiyar shi bace ba. To shi yake rufe ɗakin nan, ashe duka ya zazzare baya son na sani ne takaddun wa'annan filaye duk ya rabu da su ban sani ba. Ashe abin da yake ɓoye min kenan shi baya so na sani. Wa'annan takaddu ne na filaye duk ya rarrabu da su ban sani ba. Har da nawan duk ya siyar ya miƙa musu kuɗin. Tunda su iyayen Su iyayen shi yake ba su kuma abin da suka buƙata ɗan ɓangaren yarinyar to su suke yi su kai musu.
Su waye miƙa gurin? Na gane.
Tunda su sun ɗau kansu su ai manyan mutane ne. Su ai ba za su yi karanta ba.
Ko manyan ne?
A zahiri ai ba manya ba ne, ɗansu ne yake da arzikin ba su.
Haka ne.
Su kawai sun jingina da arzikin ɗansu ne sun mai da kansu su ai wasu ne.
To ita amarya suna da arzikin ne?
A ita ba wai masu arziki ba ne, ana son a nuna mata babban fa gida za ta shigo.
Na gane.
To shine ake musu wannan hidimomin, duk abin da suka nema ba a hana su.
Haka.
To su kuɗin nan rabawa ake ina jin tare da iyayen da su ko wani abin kakkarawa suke, ni dai ban sani ba. A shi filayen nan duk da ya zare ya sassai da filayen shi. To sai aka zo a gurin sai da gida na sani.
To bara mu dakata a nan mu da aka yi magana sai da gida sai a shirin mu daga masu sauraro.